Madalla, barkamu da dawowa. Yanzu kuma kai tsaye domin tattaunawa a ɗakin gabatar da shirin na Sansanin Wasanni, muna tare da mai sharhi kan harkokin wasanni kuma mai horas da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Young As da ke Kurmin Mashi a wato anan Kaduna, wato Coach Ubale Suleiman. Barka da shigowa cikin shirin, coach. Na'am, coach, kusan za a iya cewa kun shirya gasar cin kofin ƙwallon ƙafa wanda aka yi lakabi da December Tournament, wanda kuma ko a yau idan ka je filin Kurmin Mashi za ga yadda ake tururuwa domin zuwa kallon wannan wasa. Coach, wani irin bayani za ka yi mana, musamman wani hali ake ciki a game da wannan wasa?
To, gaskiya bayan da zan yi, wannan wasa muna cikin hali mai kyau, ana yin shi, wasa na tafiya daidai. Tumatumai da yawa sun shiga, wasu an cire su, wasu kuma suna ciki. Kamar yanzu bayan da nake maka haka, yanzu haka an tashi wasa tsakanin AS Academy da su da Danmani Academy, an ci su da penalty 5-4. Yanzu haka tashin da aka yi daga wasan kenan, shi na halarci wannan gayyatin da kake.
Na to, coach, za a iya cewa wannan wasa, kasan akwai gasa daban-daban da akan shirya. Shin wannan gasa an shirya shi ne irin wanda za a yi rukuni-rukuni ko kifa ɗaya kwala ne?
An shirya wannan wasa kifa ɗaya kwala ne gaskiya.
Akalla ƙungiyoyi nawa ne suka fafata ko suke fafatawa gasa?
Ƙungiyoyi 44 ne a cikin wannan gasa, 44.
Ko mene makasudin sanya 44, kasancewa wasu gasanni akan sa ƙungiyoyi mafi yawa shine a 32?
Eh, to wannan an sa shi ne saboda yanda wasan ya zo, jama'a suna son wasan gaskiya. Da mun biya jama'a ma team din za a iya kai 100, saboda kowa na son wasan, yana so a gani, sai muka sa 44 saboda akwai wanda suke standby. Kajin yadda muka yi shi.
To, me makasudin shirya shi gasan da kanshi?
Eh, mun shirya shi ne saboda matasa samu ci gaba. Ta irin wannan hanyoyi ne za ga matasa suke samun tafiya. Wani za ga manajoji suna zuwa kallon wasan, saboda kuma mu fito da anguwanmu da kuma ƙungiya na. Ka ji amfanin shirya wannan wasa ke.
Na'am, to coach, za a iya cewa akan samu shahararrun 'yan wasa waɗanda irin wannan gasa sukan yi fice kamar yadda ka ce. Ina ake karewa? Za ga su gama burge 'yan anguwa, amma kuma har yanzu suna na cikin anguwa, ba su je ko ina ba. Me ke faruwa?
To, abin da ke faruwa shine wanda ya kamata su shigo cikin abin su zo su taimaka din, su ne ba su shigowa. Shine sai ga wani yaro yini gashi na ƙwallon anguwa amma yana neman taimako, ba taimaka ba. Shi yasa yanzu ai muka sandiyan da ya sa muka dawo da competition din kenan a cikin anguwa, dan mutane wanda suka ƙwallon suka bar shi ma su dawo cikin harkan ƙwallon, har a samu din a rinka taimaka musu. In ka duba kwanakin baya ko shekaru da suka dan gabata, ana samun a taimaka ma yara, amma yanzu ba a samu su, kusan kowa ja da baya. Kaji abin da ya faru kenan a wajen.
Na'am, to ku masu shirya gasan ba kwa shiga cikin manya-manyan mutane masu hannu da shuni ne wajen ganin suna shigowa domin tallafawa ire-iren waɗannan yara?
Eh, muna shiga, amma ka san abin sa'a ne. Muna shiga sosai don muna janyo hankalinsu. Kamar yanzu kaga kuma gaskiya ya taimaka 100% tunda ya ba da jersey set 20 a raba ma 'yan wasan, ya ba da ƙwallo guda 25 ma matasa. To kaga shigowar shi ɗin ya taimaka sosai gaskiya. To za ga abun ma inda za a samu irin su haka, za ga abun zai wannan.
Na'am, coach, akan zarge ku, musamman ku masu shirya ire-iren wannan gasa, da rashin kammala shi. Kusan kowa suna korafin cewa a irin wannan Disamba tana akan fara shi ba za ma a gama ba har sai wata shekaran ta shiga ta kusa karewa sannan a kammala shi, sannan kuma a ɗora.
Eh, to ka san gaskiya zargin da ake man da gaske ne. Kamar ni yanzu kalubalen da nake fuskanta rashin fili din, amma da zan sami filin zan yi wannan competition din cikin sati 2 a yi da final da komai a ya gama. To lokaci za ga ba za ka sami filin ba. Da amma da za a sami filin za a shirya shi a yi a gama shi da sauri, kowa da kowa ya san cewa tunda an ce December tournament ne. Ka ji abin da ke faruwa kenan, rashin filin ne gaskiya shi ke kawo. Amma ka duba kamar yanzu kawo suna samun filayen, zaga sun yi shi a cikin Disamba din, sun yi sun gama a cikin. To da za mu samu filin mu ma za mu yi shi a cikin Disamba din mu yi mu gama. Ka ji abin da ke faruwa kenan, muke samun matsaloli a wannan wajen gaskiya.
Na'am, to coach, a duk da cewa ire-iren waɗannan gasa akan sami ƙarancin samar da tsaro musamman wajen buga shi, ganin irin yadda yake baiwa jama'a sha'awa sosai. Wani irin ku tanaji kuke, musamman kasa akan samu 'yan kallo wanda su da an musu alkali ya yi abu ba daidai ba, a shiga ce za a kama dukan alkalin wasa ko kuma a sauran a dai tada rigima. Wani irin ƙoƙari kuke wajen magance ire-iren waɗannan matsala?
Eh, to wurin da muke shine kamar da na taɓa maka bayani ne, yawanci wani zai hada bai san dokokin hada shi ba sai ya hada. Na farko dai dokokin da muka saka daga shi tournament din masu ƙarfi ne. To tun daga nan ma muka so mu samu security. Tun daga nan mun samu security. Dokokin da muka saka, in kai kaza, kamar yanzu misali ana cikin ƙwallo, ko da referee ya kuskure ka shigo, in ka shigo ma an cika. To za ka ga lokaci ko da mutane suna yunkurin shigowa din, su wannan da kansu suke ƙoƙarin kuma daƙile masu shigowa din. Ka kamar wannan. Sannan mukan yi inviting kamar JTF nan su zo su dan tsaya mana a bakin gate saboda su rinka arranging mutane. Mukan yi shi ma wannan.
Na'am. To coach, menene shawarorinka musamman a game da shi wannan gasa da kuke gudanarwa, musamman ga kungiyoyi da suke fafatawa kawo yanzu?
Eh, shawarar da nake so in ba da, tumatuman da suke cikin wannan gasa su ci gaba da ba mu haɗin kai. To through haɗin kansu ne za mu samu masu taimakawa. Through haɗin kansu su rinka su ba mu haɗin kai, ko da an yi mistake. In ka duba ƙasashen Turai, ko an yi kuskure ai ba rigima ake yi ba, ana bin dokokin ƙwallon ne. Za a je a zauna a ofis a fahimci waye referee ne ya kuskure, a fahimci, a nuna ma duniya. To mu haɗin kan da nake so, shawarar da zan ba su kenan, su ba mu haɗin kai mu ɗauki ƙwallon kamar yadda ake yin ta.